Alamomi guda 10 wanda za ka gane lafiyayyar budurwa tun a daren ku na farko. A daren ku na farko da ka auri budurwa, ya kamata ka san wannan alamomin guda 10 na dare da za ka gane budurwa, lafiyayyar budurwa tun a daren ku na farko. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin namu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all. Ta yadda da zarar mun ɗora bidiyo za a sanar da kai. Sannan kada ka manta da danna mana alamar like, domin danna mana alamar like shi ke yaɗa bidiyoyinmu a YouTube. Sannan kada ka manta da sharing wannan bidiyo namu saboda sauran 'yan uwa su amfana. Za mu fara ba tare da ɓata lokaci ba da alamomin da zaka gane lafiyayyar budurwa da shi. Na farko, lafiyayyar budurwa ita ce wacce take ɗauke da damshin farji, wadda a turanci ake kiran shi da flora. Wannan damshin farji shine kuma tarko kuma mai tsaron gidan farjinta da ke kame dukkan wani cuta da za ta cutar da farjinta, sai ya kame wannan cutar, sai ya kashe ta. Lafiyayyar budurwa ita ce da zarar ta ji zantuka na motsa sha'awa, za ta ji sha'awarta ta motsa kuma farjinta zai jiƙe. Na uku, lafiyayyar budurwa ita take ɗauke da cikakkiyar sha'awa a lokacin da ta ga ɗa namiji, ko kuma idan ta yi aure ta ga mijinta, ko da bai taɓa ta ba, to za ta ji sha'awarta ta motsa mata sosai. Na huɗu, lafiyayyar budurwa ita take fitar da wani ruwa mai kamar majina bayan ta gama al'ada, musamman in ita budurwa ce ko kuma marar aure, wato bazawara kenan. Kenan in ma lafiyayyar budurwa, in ma ciki bai shiga ba, wannan abun za ta iya ganin shi majina majina nan. Wannan ruwan mai kamar majina ba wani ciwo ba ne, hakan yana nuna cewa tana so sake ƙwayaye ne, wanda a turanci ake kiran shi da ovulation. Wannan ƙwayayen suna mutuwa ne saboda ba namiji da ya kusance ta da zai bata ciki. To in suka jira ƙwayayen namiji bai zo ba, to daga nan ne sai ƙwayayen su zama kamar majina majina su fito su. Wannan hakan yana nuna kenan sun mutu ne. Na biyar, lafiyayyar budurwa ita take jure adadin jima'i ko da sau 7 ne a kowanne dare ɗaya, ba za ta ji gaji ba kuma ba za ta ji ya ishe ta ba. Na shida, lafiyayyar budurwa ita take cike da farin ciki da annashuwa da zarar ta ga mijinta. Hakan yana nuna babu sihiri ko kuma shaiɗanun aljanu a jikinta, ba fushi, ba tashin hankali. Na bakwai, lafiyayyar budurwa ita ce farjinta yake cike ɗam-ɗam da nama, ba ƙofa, zudum-zudum kamar tuwo ba, ya ba kamar tuwo ba yayin tusa gaba yayin jima'i ma, kuma in yayin jima'i ma hakan yana ɗan ba da matuƙar wahala sosai, yana ɗan rirriƙa, za ka ji shi a ɗan tuttoshe saboda wannan naman na lafiyayyar budurwa ya a gaban na farjinta kenan ya sa gaban ka ma ba zai samu ya shiga sosai bayan da kake buƙata, sai dai ka bi a hankali ka shiga. Na takwas, lafiyayyar budurwa ita take yin inzali, wato releasing, mai malalowa fari fat kamar madara kuma mai sanyi da maiƙo a cikinsa. Takan kawo shi ne cikin kowanne minti 2 in ana jima'i da ita. Na tara, lafiyayyar budurwa ita take da rijiya gaba uku tare da murfinta da kwaɗonta haɗe da ɗan mukulli a cikin open and close a cikin farjinta. Lafiyayyar budurwa ita kaɗai sai san da wannan. Na 10, na ƙarshe kenan, lafiyayyar budurwa ita ce in mijinta yana saduwa da ita take jin daɗin jima'in da kuma gamsuwa yadda ya kamata, in har ya iya jima'in kuma yana da lafiyar yin jima'in yadda ya kamata, kuma take kula da farjinta da jikinta da abubuwan kula da suka dace da wurare don kar farjin nata ya lalace. A nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin namu. Idan wannan ne farkon zuwan ka channel ɗin namu ko kuma farkon zuwan ki wannan channel ɗin namu mai albarka, ki daure ki danna mana subscribe, ke da sannan ki danna ƙararrawar sanarwa, sai ki zaɓi all, ta yadda da zarar mun ɗora bidiyo za a sanar da ke ko kuma za a sanar da kai. Mun gode sosai da sosai da kuka kasance da wannan channel ɗin namu mai albarka ta ilimin rayuwa.